Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika asbahna wa bika numsi wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al-masir. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Azkarul Qur'aniyya. A yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna wato waɗansu muhimman ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma game da shi karan kanshi zikirin. Kar ku manta yan uwa, za ku ga mafi yawan ibadoji da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu don su a wannan duniyar. Mu zo mu bauta ma Allah da sallah misali. Sallah tana da ƙa'idoji, tana da iyakoki, tana da lokuta. Kowace da raka'o'in da ake yin ta da lokutan da ake yin ta, kuma ba a so mutum ya wuce wannan iyakar. Haka azumi, haka zakka, haka sauran duka ibadoji. Amma ambaton Allah shine kaɗai abin da aka bar ƙofa a buɗe cewa wato za a yi shi da yawa, za a yi shi kowane hali. Yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ku waɗanda suka yi imani, wato ku riƙa ambaton Allah ambato mai yawa. Shine aka ce ka yi ambaton ambato mai yawa, wato ka yi bakin ƙarfinka, ka yi da yawa. Har ma can Allah ya bi waɗansu bayan shi ya ce allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. To wannan masu ambaton Allah da yawa a zaune, a tsaye, a kwance, a kowane irin hali suna ambaton Allah. Wannan sifa ita ake buƙata. Shi yasa Allah ya ce ai ambaton ambato mai yawa. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathiran. Wato ya ku wanda suka yi imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ya ce wa dhakirina Allah kathiran wa dhakirat. Ka ambaci wa'annan mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Su wane ne masu ambaton Allah da yawa ɗin na maza da masu ambaton Allah da yawa mata? Nan kalmar kathiran da ya ce wato tankirun, yani kathiran fawqal wasfi, wato sai ya sa abin da na kira, ya kawo shi da na kira, wato ba alif da lam, ba wani abin da ke gwada cewa ai da yawan ana nihin kaza. Sai ya bar shi da yawa din, yawan birbishin a ce a siffata wani mutum ya iya kayyafa ce ga iyaka, shine ma'anar da yawa din. Yana nihin alkasiru fi kamiyatihi, alkasiru fi waqtihi, alkasiru fi makanihi wa fi halihi. ولذلك يقول سبحانه وتعالى الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. يعني هن da yawa a cikin wato adadi, yana nihin da yawa a wurare wato da mutum zai ambaton Allah, yana nihin da yawa a hali da yanayin da mutum zai ambaton Allah, yana nufin da yawa wato a cikin kowane irin wato yanayi mutum yake zai ambaci Allah ambato mai yawa. Shi yasa ya kawo maganan wato za a ambaci Allah a kwance, mutum ya kwanta kamin bacci ya ɗauke shi. Za a ambaci Allah a zaune, yana wani aiki, ya tafi wani ofishi yana wani jira, ya tafi layin man fetur, ya tafi layin sayayya a kasuwa, ya tsaya bisa hanya danja ta tsaye da su kamin ta ba su dama su wuce. Ko me yake yi aka samu wani ɗan gaf, to zai ci gaba da ambaton Allah, zai ci gaba da ambaton Allah da nau'ukan shi. Idan ya ƙosa da wato hailala sai ya shiga hauƙala, idan ya ƙosa da hauƙala sai ya shiga basmala, in ya ƙosa da wannan sai ya ɗauki salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya ƙosa da wannan sai ya ɗauki istighfari da duka nau'ukan dai ambaton Allah. Ya zamo idan ya yi wannan ya ji ya yi wani adadi da ya ɗan ƙosa da kalmomin sai ya sabunta kuma ya ɗauki wani. Ya zamo dai mutum ya saba yana yawan ambaton Allah. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, Allah ya sauƙaƙa mana, ya yassara mana yawan ambaton shi.
Kuma in ya ba mu ikon yi, Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.